Danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a nuna ma. Yau wannan channel namu mai albarka zai bayani ne akan yadda ake canza namba a WhatsApp. Yadda za ka canza namba daga sabuwar namba ka zuwa tsohuwa saboda verification code. Ku biyo ni, za ku ga yadda za ta kasance. Da farko, idan ka shiga fuskar WhatsApp ɗinka, idan fuskar WhatsApp ɗinka ta buɗe kamar haka, za ka zo sama inda za ka ga wannan dot dot guda uku a tsaye, sai ka danna su. Idan ka danna, za ka ga inda aka sa setting, sai ka shiga. Idan ka danna nan ma, za ka shiga inda sunanka yake da hotonka, sai ka danna. Sannan sai ka ja ƙasa, za ka ga inda aka sa phone. Bayan ya buɗe, za ka an sa wannan change number, sai ka danna next. Idan ka danna, zai buɗe ma fuska kamar haka. Na farko an ce "Enter your old phone number with country code." Na biyu an ce "Enter your new phone number with country code." Na farko ana bayani ne ka danna tsohuwar number ka da kake so, tsohuwar number ka. Na biyu kuma za ka danna sabuwar number da kake so ka sa. Wannan asalin number da kake amfani da ita shi, wannan sabuwar number. Mun gode da idan ka danna zai buɗe ma, za su turo ma verification code a sabon layin ka, za ka sa, za ta koma sabuwar number ka. Mun gode da kallon tashar Salisu TV. Kasance da mu zuwa nan gaba.